إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake shine mai rahama mai jin ƙai, mamallakin ranar sakamako, ma'ana ranar alƙiyama. Ina tabbatarwa cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Kuma yana mai shaida a haƙiƙa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah kuma manzansa ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarce mu da dukkan alkhairi, sannan kuma ya hane mu daga aikata dukkan wani sharri. Tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da mabiyansa masu riko da sunnarsa, masu neman shiriya da shiryarsa daga nan har zuwa ranar ta alƙiyama. Bayan haka, ya ƴan uwa masu imani, ya ƴan uwa masu koyi da musulunci da dokokin musulunci, ya al'ummar tauhidi masu ta Allah, ina umarta ku, ina maku wasiya da ni kaina jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Kamar yadda ya tabbata daga wani sahabi mai girma, shine Irbad bin dan Sariya, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya yi mana sallah wata rana. Bayan ya gama sallar sai ya juyo ya kalle mu, ya ci gaba da yi mana wa'azi, yana faɗakar da mu. Ya yi wa'azi mai ƙarfi mai zafi, wanda sai da idanuwa suka juya, zukata suna rawa saboda yadda muka tsorata. Sai wanda daga cikinmu ya ce, ya Rasulallah, wannan wa'azi da kake kamar wa'azin mai ban kwana, kamar wa'azin wanda zai rabu da mu, ba za mu ƙara ganin shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce, ina muku wasiya da tsoron Allah da kuma jin magana Allah da yin biyayya ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ko da za a shugabantar muku da mutum wanda ke bawa ne daga Habasha, domin wanda ya rayu daga cikinku zai ga al'amurra masu yawa wanda sun saba ma juna. Don haka ina umarta ku da bin sunnata da riƙo da sunnata da sunna kuma halifofina wanda za su zo bayana, wanda suke shiryayyu ne. Ku riƙo da wannan sunnatawa, sannan ku riƙe ta da haƙoranku masu ƙarfi. Sannan ina tsoratar da ku da bin al'amurra wanda suke ƙirƙirarru a cikin addini. Ya ku ‘yan uwa masu imani, hakika mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce mu don mai masa bauta ne, bauta masa shi kaɗai. Sannan ya umarce mu mu kaɗaita shi a cikin bautan nan, sannan mai masa biyayya, mai masa biyayya. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana alƙawali da samun tarin ɗimbin lada mai girma idan muka biyayya gare shi. Sannan kuma ya tsoratar da mu da samun azaba mai raɗaɗi ga duk wanda ya saba mashi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin suratul Ahzab, duk wanda ya bi Allah da manzansa, haƙiƙa ya rabauta rabo mai girma. Sannan ya sake cewa a cikin suratul Ahzab aya 36 cewa wanda kuma ya saba ma Allah, to haƙiƙa ya ɓace ɓacewa mabayyaniya. Dan haka yan uwa, idan muka juya tunaninmu da ganinmu, za mu ga cewa abubuwan nan guda uku ya kamata mu lura da su. Na farko, abubuwan nan guda biyar ya kamata mu lura da su. Na farko shine mu lazimci tsoron Allah, mu lazimta mu kanmu tsoron Allah da biyayya ga Allah. Ta wace hanya? Ta shine ta bin umarninsa da kuma hannuwa daga abin da ya hane mu akai. Wannan shine za mu samu daɗin rayuwa a duniya da kuma lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin suratul Talaq, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita, sannan kuma zai azurta sa ta inda bai zato. Dan haka halin da muke ciki a ƙasar nan shine mu koma Allah, mu ji tsoron Allah.
Kowa ya ji tsoron Allah, ya gyara tsakaninsa da Allah da kuma tsakaninsa da mu'amala da mutane. Wannan shine kawai. An yi dukkan wani abin da za a yi, amma abubuwa kullum ci gaba suke, kullum abubuwa ci gaba suke. Saboda haka yadda za mu gyara shine mu ji tsoron Allah. Tunda Allah ya ce zai ba mu mafita, hakika an mun ji tsoron Allah, to Allah zai ba mu mafita, kuma zai azurta mu ta inda ba mu zato. Sannan ya sake cewa wanda da tsoron Allah, Allah zai samu al'amuransa sauƙi, mana Allah zai kawo mana sauƙi. Don haka mu gyara tsoron Allah, mu gyara alaƙa tsakaninmu da Allah, za mu samu sauƙi a cikin rayuwarmu. Allah ya sake cewa ya ku wanda suka yi imani, in ku da tsoron Allah, to Allah zai ba ku mafita, sannan kuma Allah zai kankare muku zunubanku, sannan kuma ya gafarta muku. Allah ma'abocin falala ne mai girma. Sannan abu na biyu shine mu yi haƙuri akan abin da zai same yake samun mu ko zai same mu akan imani da muka yi. Domin ita musiba ba ta faruwa sai dalilin wasu abubuwa na sa'a ma Allah. Duk abin da ke faruwa a kanmu yanzu ƙasar nan, sabon Allah ne ya mana yawa. Sabon Allah ne muke ta yi, don haka mu gyara. Allah na cewa babu abin da zai same ku na musiba face sai abin da hannayenku suka aikata. Mu duba mu ga abubuwan da ke faruwa yanzu. Kashe mutane ba na abu ba ne. Kullum zub da jini ake, kullum zub da jini ake, cin amana, yaudara, abubuwa ga sunan. To ya za Allah ya ƙyale mu? Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce amma Allah yana rangwame daga mafi yawa daga cikin ku, Allah na kawo muku sauƙi in kun koma ga Allah. Sannan wanda imani da Allah, imani wanda yana ga cikin imani da Allah, haƙuri da ƙaddara. Duk abubuwan da ke faruwa kuma Allah ya ƙaddara haka za su faru. Wannan malamai suka ce wannan ya dangana da abubuwa guda uku. Na farko shine kai haƙuri akan bin Allah ta hanyar bin barin sa'a mashi. Mutum ya haƙuri akan bin Allah ta hanyar ka bar abin da ya sa'a mashi ne ka bi Allah. Sannan na biyu, haƙuri akan barin saɓan Allah. Shi ma saɓan Allah sai kai haƙuri, domin zukatanmu suna tsawata mana saɓan Allah. To sai mun danna zukatanmu mun yi haƙuri da barin saɓan Allah, wannan muna ganin yana da wani amfani na duniya akan mu. Sannan abu na uku shine mai haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara zai same mu. Akwai ƙaddara, abin da Allah ya rubuta zai same ka to ya same ka. Da haka Allah ke cewa ka yi albishir ga masu haƙuri. Su wane ne? Sai Allah ce allazina idza asabatuhum musiba, su ne wanda idan musiba ta same su za su ce mu na Allah ne kuma ga Allah za mu koma. Ma'ana mu maida mu Allah al'amari. Sai Allah ya ce idan wanda suka ce suka faɗa haka nan, Allah ya ce akwai abubuwa guda uku zuwa biyar wanda zai same su. Da farko Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi addu'o'insu, sannan Allah zai musu rahama, sannan kuma Allah zai shirye da su. Abu na uku, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ni'ima da lokaci. Lokaci shi ma ni'ima ne, ni'ima ce mai tsada, wanda yake wannan lokacin Allah ya baka lokacin da zaka tuba ka koma ga Allah, ka amfani wannan lokacin. Allah ya baka lokacin da zaka yi abubuwa na ibada wanda za su amfane ka. Shine kamar karanta Alqur'ani, ka tan Alqur'ani kaga lokaci ne wanda zaka samu kai lada Allah zai baka. Dukkan harafin da ɗaya da karanta Allah zai baka akalla lada 10. Ko kuma saurare zuwa ga gatan Alqur'ani, ko kuma ambatan Allah ta hanyar hailala ko kabbara ko tasbihi, ma'ana la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Wala ce waɗannan kalmomi suna daga cikin daɗaɗan kalmomi wanda Allah ke so, kuma suna daga cikin kyawawan ayyuka wanda za su wanzu gare ka har zuwa ta alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yace wannan kalmomi ne guda biyu masu sauƙin faɗi a harshe, sannan kuma Allah yana son su, sannan kuma suna da nauyi a cikin mizanin awo ranar alƙiyama. Don haka kada mu yi wasa da wannan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sannan yana daga cikin abubuwan da za mu amfana su shine yawan maimaita kalmar shahada, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu mulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗi, ya ce wanda ya faɗi wannan sau 100 ko sau 10, in ka faɗa sau 100 Allah Tabaraka wa ta'ala Zai ninka ma, ko kuma ka faɗi sau 10 za a ninninka ma. Domin ya tabbata cikin hadisai ingantattu cewa wanda ya faɗi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la sau 10 zai samu lada kamar wanda ya yanta bayi guda huɗu. Wanda kuma ya faɗi da sau 100 a rana, shi kuma zai zama cewa kamar wanda ya yanta bayi guda 10. Sannan kuma za a rubuta mai kyawawan abubuwa guda 10. Sannan za a share mai guda 100 kai. Sannan kuma za a share mai zunubansa guda 100. Sannan kuma za su zama katanga tsakaninsa da shaiɗan a wannan wurin. Shaiɗan ba zai batar da shi ba tun daga safe har yamma. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani kuma mutum wanda zai zo da ranar alkiyama zai zo da lada irin taka sai wanda ya aikata irin wannan, ko wanda ya aikata fiye da haka. Dan haka wannan al'amari ne mai girma wanda bai kamata mu wasa da shi ba. Sannan kuma abu na huɗu shine kada ka taƙaita makanka akan addu'a. Addu'a tana tasiri, da istighfari, neman gafara, da roƙon Allah aljanna, aljanna wadda Allah ya tattala ga wanda suka yi biyayya gare shi. Sannan da neman tsarin Allah kuma daga wuta wadda idan ma Allah ya tattale ta ga wanda suka saba mashi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ambatan duk wanda ya ambace shi, sannan yana amsa addu'a wanda ya roƙe shi. Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Sannan Allah yana gafara ga wanda ya nemi gafararsa, sannan yana amsa tuba ga wanda ya nemi tuba gare shi. Sannan ambatan Allah yana natsa da zuciya. Allah ce ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke natsuwa. Sannan abu na biyar, ka kiyaye akan salloli guda biyar na farilla da lokutan su, ka kiyaye ka dinga yin su a cikin jama'a, a cikin jami'i, a cikin masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce farkon abin da za a fara yin bawa hisabin alƙiyama shine sallah. Idan sallah ta gyaru, ma'ana fayil ɗinka na sallah shi za a fara dubawa. Idan aka duba fayil ɗinka na sallah ga ya cika, to duk sauran abubuwa ma Allah zai kawo da kai akan su, ko da kai kurakurai. Sannan bayan sallah ta farilla mu kiyaye akan salloli na nafiloli da sunnoni. Sunna nafiloli, yin nafila kafin farilla da yin nafila bayan farilla. Sannan mu kiyaye akan salloli na wuturi, shafa'i da wuturi kenan ko, mu kiyaye gare, domin sallah wata alaka ce wadda ke haɗa tsakanin bawa da ubangijinsa. Sannan kuma sallah tana kankare zunubai, sannan tana kiyaye mutum daga alfasha da mummunan aiki. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت والنجاة من النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وعلمائنا وأبنائنا وإخواننا وأخواتنا، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المخلصين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.